Shekaran jiya muna Tawa, jiya muna Insafare, yau kuma da yardar Allah ga masu cikin garin Toro. Allahu Akbar. Ina addu'a wannan taro Allah ya ƙara masa albarka. Babu shakka Toro gari ne mai tarihi. Duk wanda ya zo Toro ya san ya zo garin musulmai. Gari ne mai tarihi ta fuskar ilimi. Abu ne sananne a tarihi cewa Shehu Usman Dan Fodiyo, tagammadahu Allahu bi rahmatihi, ya zauna a cikin garin Toro. Ko da zo mun je anguwar Tudu domin wa 'yan uwa ta'aziyya, kuma mun yi amfani da wannan dama mun ziyarci masallacin da Shehu Ɗan Fodiyo ya gina a nan garin Toro. Kwanaki da muka shigo Toro tare da Alarama, mun je Sahalis, Sahaniyas, gurin da Shehu Usman bin Fodiyo sanda yake raye kan ɗan fita da maraice, idan yana so ya sha iska ko ya zauna ya rubuce-rubuce, yakan je ya zauna a wannan wuri. Kuma kai da ka ga yadda aka yi garin Toro a cikin duwatsu, ka san gari ne da a can baya an yi jihadi, an yi gwagwarmaya. Shi yasa gari ya zama cikin duwatsu, yadda abokan gaba in sun zo, ha. Wallahi kamin su ankara matasa za su rinƙa laɓewa daga jikin duwatsu suna musu ruwan kibau. Saboda haka abokin gaba ko ya ƙi ko ya so dole ya koma. Kuma ga alama albasa ta yi halin ruwa. Wannan albarka ta magabata ta yi naso a cikin wannan gari na Toro. Ni na san ba a nan Jamhuriyar Nijar ba, ko a Saudiya, da wuya ka samu gari wanda girmansa bai wuce girman Toro ba, amma yake da masallatan da Toro take da shi. Idan kana kokonto, shiga cikin gari ka zagaya. Kuma duk anguwar da ka je, ginin da ya fi kowane gini kyau a Toro in Allah ya yarda masallaci ne. Ya kuke kallo na, ƙarya nake ko gaskiya na faɗa? Wannan albarka ce ta su Shehu da ta yana so a cikin wannan gari. Kuma shi yasa Allah ya ba ku matasa masu son addini, masu kishin addini. Tun da muka shigo garin nan ɗawainiya ake da mu. Su Alhaji Habu Ɗan Toro sai kai goro ake tare da sauran abokan aiki, a kai goro a kai mari, domin a ga maluma sun zauna cikin farin ciki a wannan gari. Kuma Allah ya ba ku 'ya'ya masu albarka waɗanda suke taimakon sunna ba a nan ƙasar Tawa kawai ba, a wuraren da su duk suka samu kansu a duniya. Je ka Abidjan ka ga gwagwarmaya da matasan Toro suke yi a can. Irin su Alhaji Salihu Toro, irin su Alhaji Mika Toro, ka zo ga su Alhaji Ahmadu Toro, ga su Alhaji Abdulaziz Toro, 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 Toro. Duk inda ka je duniya sai ka samu irin wayannan matasa da suke wa addini hidima. Sun ƙara ɗaga sunan wannan gari, sun ƙara yaɗa shi a duniya da sunan alkhairi. Mutanen Toro, muna addu'a Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara muku irin wayannan matasa masu kishin sunna, irin waɗannan matasa masu kishin addinin musulunci. Wanda ya sa wa'azin mu a Toro yau yana da take. Taken wa'azin mu a Toro shine aljanna ga fasinja.
Allahu Akbar.
Ni ne idan kiyama ta tsaya shiga aljanna ban da matsala. Allah ya maka ba. Ku ba.
Aljanna nake so. Idan ta samu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wallahi in na shige in yi shiru, babu abin da ya dame ni. In kai ma ka shigo, Allah ya kawo ka. Ku me kuke so a lahira? Ni aljanna ma firdausi nake so. Kun san dalili? Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma a aljanna firdausi yake. Ina can kusa da mai gida sallallahu alaihi wasallam. Ina can kusa da shugaban halitta gaba ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana fitowa ni zan fara yin jinjina. Abin da nake roƙo ke.
Allah ya haɗa ku da shi.
Kai ma Allah ya maka albarka hada. Ku wace aljanna kuke so? Ni bai na farko magana in samu idan yi makwabtaka da manzo nake magana. Ku ina kuke so? Duk mai sa aljanna firdausi ne kamar ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wani zai ce a malaman Ahlus sunna su ma sun fara raba aljanna ne? A ba raba zai yi ba. Saboda ba kai ya raba ba. Ba kai ya raba. Annabi ne yake raba. Shi ya kai ya isa. Amma mu ba kai ba mu isa ba. Amma sai dai za mu gaya maka hanyar da za ka bi har
Eh, gurin shi na can.
Ya ce mun yi tafiya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Su Sayyidina Umar sun more. Kaji mutum yana cewa sun yi tafiya tare da Annabi. Me ya kai wannan daɗi a duniya? Ya ce muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tafiya. Sai abin da ya saba lulluɓe shi na wahayi ya lulluɓe shi. Idan mala'ika Jibril yana yi wa Annabi wahayi, ana ganewa. Aisha radiyallahu anha, hadisi ingantacce a Bukhari, ta ce mala'ika Jibril yana yi wa Annabi wahayi a lokacin ana tsananin sanyi, sanyi irin na Madina. Ba za ka san sanyin Madina ba sai ka je Madina a lokacin sanyi. Ta ce amma kamin mala'ika Jibril ya gama wahayin, saboda nauyin wahayin, sai ga fuskan manzon Allah zufa tana kwarara daga fuskan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan idan ana yi wa manzon Allah wahayi, sahabbai suna ganewa. Bayan an kammala yi wa Annabi wahayi, sai manzon Allah ya juya ya daga hannu sai ya addu'a. Sai ya ce Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tahinna, wa atina wa la tuharrimna, wardana warda anna, wansurna wa la tansur alaina. Manzon Allah ya ce ya Allah, ka ƙara mana, kada ka rage mana. Ka ƙara mana ni'imarka, ka ƙara mana falalarka, kada ka rage mana ya Allah. Ya Allah, ka girmama mu, kada ka wulaƙanta mu ya Allah. Ya Allah, ka ba mu alkhairanka, kada ka hana mu ya Allah. Ya Allah, ka yarda da mu kuma ka yarda da aikin da muka zo da shi. Ya Allah, ka taimake mu, kada ka taimaki wani akan mu. Wannan ita ce addu'ar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya a wannan lokaci. Bayan ya gama wannan addu'a, sai ya ce yanzu nan Allah ya saukar mun da wasu ayoyi, ayoyi guda 10. Waɗannan ayoyi duk wanda kiyaye su ya yi aiki da su, to ɗan aljanna ne ranar tashin alkiyama. Ayoyi guda 10 in ka kiyaye su, kai aiki da su, Annabi ya ce ka zama ɗan aljanna.
Annabi yana ƙarya ko duk abin da ya faɗa gaskiya ne? Duk abin da ya faɗa gaskiya ne. In dai baka ganka a cikin aljanna ba, baka yi aiki da wayannan ayoyin ba. Ya ku mutanen Toro, ina ba ku garanti, ku kiyaye waɗannan ayoyi, ku yi aiki da su. Alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tabbata akan ku ranar tashin alƙiyama. Wasu ayoyi ne wannan? Su ne ayoyin farkon Suratul Muminun. Sai Allah ya fara da cewa mai alarama?
قد أفلح المؤمنون.
Sai Allah madaukin sarki da kansa ya ce al-mu'minun, qad aflaha al-mu'minun. Masu imani, mu'minai na gaskiya sun samu babban rabo. Kai, Allah da kansa fa yake cewa sun samu rabo, rabon babba shine qad aflahal mu'minun. Da labarin tambaye ku, yanzu idan shugaban ƙasar Nijar ya ce, "Alaramma Nasiru, ka kawo mun ziyara, zan ma babbar kyauta." Ni ma Kabiru Gombe na ce, "Alaramma Nasiru, ka kawo mun ziyara, zan ma babbar kyauta." Na ce babbar kyauta. Mai girma Bazoum shi ma ya ce me? Babbar kyauta. Duka ba mu faɗi nawa ba, duka cewa maka kyautar babba. Ni ɗin nan babbar kyauta zan yi. Mai girma shugaban ƙasa shi ma zai yi me? Tsakaninku da Allah, da kyautar da zan yi nan babban nan da naci, da kyautar da shugaban ƙasa ya ce zai yi babban nan da ya ambata, a cikin zuciyarku tsakaninku da Allah, wace kyautar kuka fi tsammani ta zama mafi girma? O, ta shugaban ƙasa. Ni ma ai babba na ce to. Amma ko na ce babba, kai da wuya ta kai ta shugaban ƙasa. Saboda me? Saboda matsayin shugaban ƙasa. Girmansa da matsayinsa shi zai nuna menene fassarar babbar kyauta da yake. Ne kuma almajiri hannu baka hannu ƙwarya, ɗan girman aljihuna shi zai nuna me nake nufi da babbar kyauta, ba irin waccan nake nufi ba. To me kuke tsammani idan Allah da kansa ya ce babban rabo, ya girman rabon yake? Wannan ya nuna kwakwalwar ɗan adam ba za ta iya kamawa. Malamai suka ce lokacin da Allah ya halicci aljanna, sai ya sanya mata dukkan wani dangi da ni'ima. A ni'imar ma ya sa mata abin da idon ɗan adam bai taɓa gani ba, ya sa a cikinta abin da kunnen ɗan adam bai taɓa ji ba, ya sa a cikinta abin da tunanin ɗan adam ma bai taɓa tuno shi ba, zuciyar ɗan adam bata taɓa sawwara shi ba. Duk aka sa shi a cikin aljanna. Shi aljanna komai na aljanna daban ne. Gininta bulo na zinari da bulo na azurfa da na lu'ulu'u aka gina aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa turbatu halmix, ƙasa wannan yashin da ke damun mu a cikin gari yana riƙe mana mota tana laƙewa, to a cikin aljanna garin turaren almiski ne. In ba aljanna ba ina ake da wannan? Labnatun min zahabin wa labnatun min fidda. Aljanna kenan. Aljanna ƴaƴan itatuwan ta ba irin na duniya ba ne. Ƴan matan aljanna, da mata aljanna za ta zo nan duniya ta yi murmushi, hasken haƙoranta zai dishi hasken rana. Ba irin matar duniya ba ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka kalle ta kuma za ka riƙa ganin yadda jini yake zagayawa a jikinta saboda tsabar kyanta. Idan mijinta zai kwalliya baya kalla madubi, fuskar matarsa zai kalla, saboda tsabar kyanta zai ga fuskarsa a jikin fuskarta, ya gyara hularsa ta masa bankwana. Ni na san matarka ko kusa da ƙwallon tarki ta tsaya ba za ka ga fuskarka a fuskarta ba. In kuma ƙarya nake a je a gwada. Ko ba ta da aiki banda yi wa mai gida waƙar soyayya, ita aiki mata aljanna kenan. In tana yi wa mai gida waƙar soyayya, saboda zaƙin muryarta da zai iya mutuwa da ya mutu. Yanzu da mata aljanna za ta shigo filin wa'azin nan, Alaramma Nasiru ta ɗan yi murmushi, ta ce Alaramma Nasiru Gwandu, sai ya faɗi ya mutu. Sai mu tafi nemo wani alaramma. Bayan Allah ya gama tana da aljanna ya shirya ta, sai Ubangiji ya ce aljanna ki yi magana.
Aljanna ta yi me?
Magana.
Ta yi magana. Buɗan bakin aljanna sai ta ce qad aflahal mu'minun. Haƙiƙa mu'minan da za su shigo nan ciki to sun samu babban rabo. Allahu akbar. Allahumma ja'alna minal mu'minina sadiqin. Allah ka sanya mu cikin mu'minai masu imani na gaskiya. Ba ka zama mumini mai imani sai ka yarda da Allah, sai ka yi imani da Allah. Ba ka zama mumini mai imani sai ka yi imani da annabawan Allah gaba ɗaya, ka yi imani na musamman da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ka zama mai imani sai ka yi imani da littattafan Allah gaba ɗaya, ka yi imani na musamman da Alƙur'ani mai girma. Ba ka zama mai imani sai ka yi imani da mala'ikun Allah madaukakin sarki. Ba ka zama mai imani sai ka yarda akwai ranar tashin alƙiyama. Ba ka zama mai imani sai ka yi imani da ƙaddara mai daɗi ko mara daɗi, ka yarda cewa duka daga wajen Allah ne. Shine qad aflahal mu'minun. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, su wane ne mu'minan da za su shiga aljanna? Sai Allah ya ce mai alarama.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Sai Allah ya ce allazina hum, su ne waɗanda fi salatihim khashi'un, suke yin khushu'i a cikin sallarsu. Kenan sallar suna yin ta, bayan suna yin ta kuma suna yin ta da khushu'i. Ba ka zama musulmin ƙwarai idan kana wasa da sallah. Ya ku matasan Toro, da ladan ya kira sallah, hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala falah, hayya ala falah, duk abin da kake ka aje, ɗauki buta kai alwala ka kama hanya ka tafi masallaci. Idan kana so ka gama da duniya lafiya, idan kana son shiga aljanna ranar tashin alƙiyama, babu hatsari kamar a same ka musulmi kana wasa da sallah. Sallah bata dame ka ba. Sallah sai kaga baka da aikin yi zaka yi. Kuna fira ana kiran sallah ba za a tashi a yi sallah ba. Ana kallon tele za a kira sallah ba za a tashi a yi sallah ba. Ana shiririta da sharholiya, ladan ya kira sallah ba za a tashi a yi sallah ba. Me kake yi? Me ya amfanin rayuwarka? Me ka zo yi duniya? Me ya kawo ka duniya ana sallah kana zaune? Me amfanin rayuwarka gaba ɗaya? Yadda Toro take cike da masallatai, duk kwanar da ka shiga masallaci, duk layin da ka bi masallaci, to wayannan masallatai a rinka cika su, a rinka taruwa a ciki ana yin sallah. Liman ya kai Fatiha a ce amin, kamar masallaci zai tsage, kowa ya tafi masallaci. Wannan shine alamar da take nuna gari ne na masu imani. Ya ku bayin Allah, sallah ta farilla ku kai ta masallaci, sallah ta nafila ku yi ta a cikin gidaddajinku. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce afdalu salatil mar fi baitihi ma lam takun maktuba. Mafificiyar sallar da mutum zai yi ita ce wacce yi a cikin gida idan ba sallar farilla ba ce. Kenan sallar farilla a kai ta ina? A kai ta masallaci. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yayi wata magana mai ban tsoro, yace man arada an yalqa Allah ta'ala gadan musliman falyuhafiz hadhihi salawat haythu yunada bihinna fa innahunna min sunanil huda wa inna Allah shara'a li nabiyyikum sunanal huda wa innakum law sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakallif fi baiti lataraktum sunnata nabiyyikum ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم ولقد رأيتنا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم ما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق ولقد رأيتنا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى بالرجل يهادى بين الرجلين حتى يوقف في الصف. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yace ya ku mutane, duk wanda yake so ya haɗu da Allah ranar tashin alkiyama yana musulmi, to ya kiyaye salloli a yadda aka kira su. Da Allah, ina ake kiran sallah? A masallaci ko a ɗakin matarka? To ka tabbatar da sallah ka kai ta inda aka kira ta. Ba ka shimfiɗa darduma a gefen gadon matarka nan ne wurin sallah ka ba, kai masallacin ka kenan gindin gadon matarka. Kai sallah masallaci. Makasudin da yasa Gina masallaci kenan. In kana so ka haɗu da Allah kana musulmi, wannan magana ta ba mutane tsoro. Ba cewa in kana so ka haɗu da Allah kana mumini ba, in kana so ka haɗu da Allah kana musulmi. Kenan wanda bai zuwa sallar jami'i kafiri ne? A'a, ba kafiri ba ne a nan duniya, amma ranar tashin alƙiyama cikin kafirai zai tashi, ba cikin musulmai ba. Abdullahi dan Mas'ud ya san fassarar Qur'ani ne sai ya faɗi wannan magana. Idan kiyama ta tsaya, mun taru gaban Allah, musulmai da arna, Allah zai ce masu imani ku faɗi ku bin sujada ya ku musulmai. Musulmai gaba ɗaya sai a faɗi ayi wa sujada, ayi wa Allah sujada a filin alƙiyama.
Allah.
To amma duk arne kafiri ba zai iya yin sujadar ba, saboda shi kafiri ne. To amma abun ban tausayi, sai ga wasu su musulmai ne ba kafirai ba ne, amma tare da arnin su ma sun kasa yin sujada. Bayan su an sandalar da shi, sai ka ce wannan ƙarfen ba zai iya lankwasuwa ba, sai ka ce itace, sai ka ce gwafa ta masallaci. Su yi su yi su duka ba zai duku ba, baya ya sandare sai ka ce katanga. Kuma musulmai ne. Shi ne Ƙur'ani ya ce yau mai yukshafu an saƙin.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Ga suna a sassandare, an ce ku sajada sun kasa. Allah ya ce khashi'atan absaruhum, da ka kalli fuskar su ka san tana cike da wulakanci. Tarhaquhum zilla, kaskanci ya lulluɓe su inji Allah. Kama an tambayi Allah, ya Allah, to ai wayannan musulmai ne, me yasa yanzu suka kasa yin sujada, aka ba su tsaye charko charko cikin arna? Allah ya ce wa qad kanu, a can duniya sun kasance sanda suke raye a duniya, yud'auna ila sujudi, ana kiransu su zo masallaci su yi sallah, suna jin ladan yana hayya alal sala, ku taho zuwa ga sallah, hayya alal fala, ku taho zuwa ga babban rabo, suna ji da kunnensu, wahum salimuna, lafiyar su kalau inji Allah, amma suka ki su zo masallaci su yi sallah. Shi yasa yau ni kuma na hana su yin sujada, na ba su tsaye cikin arna. Allah ka raba mu da ganin wannan musiba.
Amin.
Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce in dai kana so ka haɗu da Allah lami lafiya kana musulmi, to sallah ka kai ta masallaci. Yace domin sallah a jam'i yana daga sunnoni na shari'a da Ubangijinku ya shar'anta wa annabinku. Idan kuka bar su kuka daina zuwa jam'i, to kun bar shari'a ta annabinku, kun bar sunna ta annabinku. Yace zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai kaga mutum baya zuwa masallaci sallah, kar ka raba ɗaya biyu, munafikin Allah ta'ala ne, munafiki ne, shine bai zuwa masallaci. Yace zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga mutum bai da lafiya, bai iya tafiya, haka mutum biyu za su riƙe kafadarsa, ɗaya na riƙe da kafadarsa ta dama, ɗaya na riƙe da kafadarsa ta hagu, kafarsa na jan ƙasa, amma ba zai je sallah a gida ba sai an kawo shi masallaci yayi sallah a jami'i. Amir ibn Abdullah, duk toro babu mai gatan shi. Amiru ibn Abdullah tabi'i ne. Kun san wane ne baban shi? Baban shi shine Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair shine jariri na farko da aka fara haifa bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai sun yi hijira daga Makka zuwa Madina. Bayan Annabi da sahabbai sun koma Madina, mace ta farko da ta fara ɗaukan ciki aka fara haihuwar jariri, jaririn farko da aka fara haihuwa a Madina shine Abdullahi ibn Zubair. Shine baban Amir ibn Abdullah. Wane ne kakansa? Baban Abdullahi ibn Zubair shine Zubairu ibn Awwam. Zubairu ibn Awwam yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Yana cikin mutane guda 10 da tun a nan duniya Allah ya turo Jibrilu da sunayensu cewa wa'annan Allah ya ba su aljanna tun daga nan duniya a sanar da su. Daga sun mutu 'yan aljanna ne.
Kakansa yana ciki. Abdullahi ibn Zubair. Kai, ku saurara. Kun san wane ne kakansa ta wajen uba? Kakansa ta wajen uwa shi ne Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Domin uwarsa ita ce Asma bintu Abi Bakar. Asma'u yar Abubakar ita ta haife shi. Kun san wace ce gwaggwansa? Gwaggwansa ita ce Aisha radiyallahu anha. Kun san wane ne mijin gwaggwansa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku faɗa mun wani saurayi mai gata irin Amir ibn Abdullah a garin Toro gaba ɗaya. Amir ibn Abdullah yana iya yin shekara guda yana yin azumi in ba kwanakin da shari'a ta hana ya azumi ba. Amir ibn Abdullah saboda tsaban yawan sallar dare sai da ya roƙi Allah, Allah ya cire masa bacci daga ido yadda zai zama kullum yana kwana yana sallah har ya mutu. Amma Allah bai ansa masa wannan addu'a ba. Amma ga Amir ibn Abdullah a kwance akan gadon mutuwa yana kuka. Aka ce ba irin ka ne zai yi kuka nan zai mutu ba. Ana samun aljanna da ibada da bata kai ta kaiwa ba. Ya kalle su ya ce kalla fa inni la abki hazanan ala dunya wala jaza'an min al-maut. Ba ina kuka dan bakin cikin zamban duniya ba ne, babu abin da na aje a duniya. Ba ina kuka domin raki wa mutuwa ba ne, na san ita za ta kai ni wajen masoyina shine Allah. Aka ce me yasa kake kuka? Yace walakin abki li duli safari wa qillati zad. Ina kuka ne ga doguwar tafiya gabana zuwa wajen Allah, alhali guzirin da na yi dan kadan ne. Guzirin wannan da yake cewa guzirin sa dan kadan. Wannan magana da yayi saboda rashin lafiya sai da ya suma. Can ya farfado, yana farfadowa sai ji ladan yana kiran sallah. Ana hayya ala sala, hayya ala sala. Buɗan bakinsa sai ce hammiluni, hammiluni, ku ɗauke ni, ku ɗauke ni. Aka ce a ɗauke ka kai kai da ya ce masallaci. Saboda me? Ya ce na ji kiran sallah ba zan mutu akan gado na ba, kai ni masallaci. Aka rasa yadda za a ɗauke shi. Makara aka samu aka kwantar da shi a ciki, sannan aka ɗauka aka kai masallaci. Bai iya tsayawa, bai iya zama, daga kwance da nuni yake yin sallah. An yi raka'a ta farko, an yi sujada ta ɗaya, ana cikin sujada ta biyu, Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya zara ransa ana sallah. Amma bai mutu a gida ba. To wai sai kai ne yanzu in kiyama ta tsaye Allah ya buɗe aljanna ya ce irin wayannan matasa su shiga. Kai ma ka taso dikir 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 ka ce gani. A ce kai ne wa? Ka ce ɗan Ladi. Ɗan Ladi daga ina? Toro. A ina a Toro? Anguwar Tudu. A ba Anguwar Tudu ba, Anguwar Gangare. Allah ka tausaya mana.
Amin.
Allah ka karɓa mana. Sallar farilla ku ɗauke ta ku kai ta masallaci. Sannan in za ku yi sallah, ku yi sallah da kushu'i. Domin Qur'ani cewa allazina hum
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Qur'ani ya ce a cikin sallar su suna yin kushu'i. Me ake cewa kushu'i a cikin sallah? Malamai sun ce duk sallar da babu kushu'i, kushu'i shine ruhu sala, shine ran sallah. Duk sallar da bata da kushu'i gawa ce, sunanta matattar sallah. Ya kamata ka gane sallar ka mai rai ce ko matatta ce. Sallah mai rai ita ake kaiwa Allah. Matattar sallah a garin ku za a bata, ba inda za ta je, ba ta zuwa gaban Ubangiji. Malamai suka ce kushu'i ya kasu kashi biyu. Akwai kushu'i na gaɓoɓi, akwai kushu'i na zuciya. Me ake cewa kushu'i na gaba? Yayin da kai kabbara harama, ka ɗora dama akan hagu, kana fuskantar alƙibla, idanunka yana kallon inda kake yin sujada, to ka tsaya ƙyam, ba soshe-soshe, ba karce-karce, ba duba agogo, ba wasa da gemu, ba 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 ba. A Ganka a natse tsaf sallah kake, kamar an ɗora maka tsuntsu an ce kar kai motsi ya tashi. To amma wannan yana sallah yana waiwaye waiwaye, an jima ya so su kunkuru, an jima ce ya ciro handset. A'a, ba gane game zaki kana sallah ko me zaki? To balle ta tsaye haka ka haɗu da yan bidiya tana sallah, ga goyo, jariri na tsula mata fitsari yana kuka, tana dukan shi tana hankaɗowa. In ya bata haushi ta wayo ta kalle shi ta ce ɗan. Aka ce wannan ai mai dama dama ce. Wa ko wace har zuwa take kishin ta iza tukunya ta ɗanɗana ta ji gishiri ya ji ko bai ji ba, kuma duk sallah ake ba gama ba. Akwai wanda yana sallah yana ciniki. Ciniki ba? A zuwa taya a ce nawa nawa, Allahu akbar. Wai sallah yake. Shi ko na don Allah a rage mana. Allahu akbar. Wai har a gama ciniki a bashi kuɗi ya daga shimfiɗa ya ɗauko canji ya ƙirga ya ba da, duk sallah yake bai gama ba. Yanzu wannan sallah ko ne aka ce in karɓe ta zan karɓe ta, balle Allah. Kai Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wannan shi ake cewa kushu'i na gabai. To wanda ya fi shi muhimmanci shine kushu'i na zuciya. Me ake cewa kushu'i na zuciya? Daga sanda kai kabbara ka ce Allahu Akbar, to ka fita daga wannan duniyar ka koma wajen Allah. Ba tuna gona, ba tuna kasuwa, ba tuna amarya, ba tuna kana bin wani bashi, ba ka tuna kowa sai Allah, sai sallar da kake. Kai amma wannan yana da wahala. Yana da me?
Wahala.
Amma kai iya bakin ƙoƙarin ka. Domin sallar da aka tuna Allah kadai a sallar ba sallar da ta kai ta lada. Shi yasa shedan kuma ba zai bari ba. Duk abin da baka zamani zaka tuno a cikin sallar, shedan zai tuno maka da shi. Yana faruwa ko baya faruwa?
Da yawa.
Saboda baya so ka samu ladar kushu'i. Wani ya zo wajen Imam Abu Hanifa ya ce ala gafarta malam, an samu matsala. Ya ce me ya faru? Ya ce na ɓoye kuɗi. Zamanin da ba banki, tukunya ake zuba kuɗi a ciki, sai a sa kasko a rufe, sai a tona rami a binne. Ita tukunya sai da shekarar 10 ba ta lalace ba. To ya binne dukiyarsa mai yawa a cikin tukunya kuma ya manta inda ya binne. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? Ya ce na yi na yi in tuno na gagara tunowa. Sai Imam Abu Hanifa ya ce to shikenan, Allah ya kai mu da daddare, kai sallar nafila don raka'a biyu kai sallama, raka'a biyu kai sallama, kai raka'a takwas, sai kai wutiri da raka'a uku. In Allah ya yarda zaka tuno inda ka binne kuɗinka. Ya ce to na gode. Ya ce amma akwai sharadi fa. Ya ce me sharadi? Ya ce kar ka tuna kowa sai Allah a sallar. Ya ce to za mu je mu kokarta. Ya je kabbar harama. Shedan ya kawo masa wannan tunanin ya tare. Ya yi raka'a farko da ƙyar. Yanzu ya shiga raka'a ta nawa?
Ta biyu.
Raka'a ta biyu. Shedan ya kawo wannan tunani. Da shedan ya buga ya buga, duk tunanin da ya kawo masa sai ya tare. Sai shedan ya tuno masa da inda ya binne kuɗin shi. Ai wal fauru da gaggautawa ya karasa wannan raka'a. Ya ɗau magirbi ya je tono kuɗin shi. Da safe zai ba Abu Hanifa labari. Abu Hanifa ya ce to ya kai? Ya ce a ita dai wannan raka'a na karasa ta je tono kuɗi na. Ya ce sauran raka'o'in fa? Ya ce ala gafarta malam, buƙata ta biya ko ya kawo magana sauran raka'o'i. Imam Abu Hanifa ya ce to dama shedan da dana wa tarku. Na san shi shedan ya san inda ka binne kuɗinka, amma mugu ne, haka kawai ba zai tuna maka ba. Amma idan ya ga za ka yi sallah wa Allah baka tuna kowa ba sai Allah, da ya bari ka samu wannan ladan ƙara ya tuna maka inda ka binne kuɗinka, shine ya tuno maka. Ya ce dan me baka ƙara sauran raka'o'i ba? Saboda godiya ga Allah. Ya ce to ba matsala, Allah ya kai mu da daddare, sun zama kari over aka ƙarasa su. Kenan sallar ana santa da kushu'i. Ya ku bayin Allah, ku kiyaye sallah. Duk wanda ke son yayi albarka a duniya, yayi albarka a lahira, matasa kare wasa da sallah. Bari in ba ku wani labari ku gane me ake cewa sallah.
Wani matashi ɗan ta'adda ya shiga wani gida ya sata, aka biyo shi ana ihu ɓarawo da tsakar dare. Kai, matashi nan da gudun tsiya yake. Ana bi, ana bi, can ya sha wata kwana, kamin masu bin shi su shawo kwanar sai ya ga masallaci, sai ya fada cikin masallaci. Da Allah, masu neman ɓarawo za su shiga masallaci neman ɓarawo? Saboda haka daga zuwa aka wuce ridididi, ɓarawo, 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 aka rasa inda ɓarawo yake. Shi ko yana nan cikin masallaci yayi mukus. Hankalinsa ya fara kwantawa, ya ji komi ya lafa. Sai ya ji wasu muryar mutane sun tinkaro masallacin, suna cewa mu duba masallacin nan, eh, mu duba nan, mu duba masallacin nan. Ko alwala bai da ta, sai wuya miƙe tsaye, kabar harama, ya fara sallah, ya fara nafila. Suna ko leƙa sai suka ce a buƙata ta biya, mu zauna mu jira ya gama sallah. Sai suka zauna. Kai, rana an yi dogo sallah. Ai idan ya tsaya sai ya ji kafarsa ta fara ciwo tukuna, sannan a yi ruku'u. Idan aka yi ruku'u, kamin a ɗago daga ruku'u sai abin da Allah ya yi. Idan aka tafi sujada, ya yi shiru, yana tunanin ta ina zai fita da gudu, ga mutanen nan sun zauna bakin ƙofa. Yanzu dai ya gama doguwar sallah, sai dai kuma sallar ta ƙare, bai da zaɓi, dole ya sallama. Yana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai mutanen suka taso suna alhamdulillah, alhamdulillah. Dubawa da yayi sai ga mutane da manyan riguna, wasu har da rawani, mutane masu mutunci. Sai ce a me yake faruwa ka? Matashi, kai, Allah ya maka albarka, zo mu je. Mu je ina? Ya ce kai dai zo mu je. In tsaya yana ta mamakin wai me yake faruwa ne kan. Suka je suka kai shi wani katon gida. Ashe gidan guest house ɗin sarkin garin ne. Aka ce to ga ɗaki, ga falo, ga kujeru, ga carpet, ga abinci iri-iri, ga manyan gadaje, ga katihu, ga fulallaka, ga bargo kafi amarya laushi, ga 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 ga. Aka ce nan zaka jira sai gobe da safe mai martaba sarki zai ganka. Aka tafi aka bar shi. Ya kasa cin abinci, sai zagaye yake a cikin ɗaki. Yana wai mafarki nake ko da gaske ne? Ba dai irin yadda ake wa rago za a ba, sai na ci na koshi da safe a yanka. Yanzu gari ya waye, rana ta daga, azahar ta yi, lokacin da sarki yake fitowa fada. Sarki ya fito, fada ta gama cika, aka ce aje a zo da shi. Sai ga wannan matashi ya zo da shi gaban sarki. Aka ce wannan shine? Aka ce eh, shine ranka daɗe, shine. Sarki ya ce Allahu akbar, ashe ma matashi ne saurayi. Sai ƙwarai ƙwarai ranka daɗe, ƙwarai ƙwarai, to Allah ya masa albarka. Kai saurayi, ka san me yasa muka kira ka muka zo da kai nan? Yace ban sani ba mai martaba. Sarki ya ce wata ƴa nake da ita, saboda kyakkyawa ce sosai kuma ta yi ilimi. Wannan yasa ƴaƴan sarakuna da ƴaƴan masu arziki kowa ya tsaya sai ya aure ta. Ƙarshe abun hannunsa inda zan sa kaina, waɗanda nake jin nauyinsu da kunyarsu, ƴaƴansu duka suna so, ba san wa zan ba ba wa zan hana. Sai na samu wani babban malami na sunna, na tambaye shi wa ya kamata in aurar wa ƴata? Sai ya ce min zawuta mimman yattaqillah. Idan zaka aurar da ita, ka samu mai tsoron Allah ka aurar mashi. Ana gafarta malam, mai tsoron Allah ce? Ka samu mai tsoron Allah ka bashi. Yace muka zo muka zauna da su waziri, muka ta shawara ina za mu je mu samu mai tsoron Allah. Sai muka ce to abin da za mu yi, mu bari sai da daddare. Dare yayi dare, kowa yana bacci. To mu je masallaci mu duba wanda muka ga yana yin sallah da daddare a masallaci, yana nafila, kowa na bacci, to shine mai tsoron Allah nan, shi zan baya ta. Yace sai suka je suka same ka. Yace waziri, sun faɗa min ba su taɓa ganin sallah irin taka ba. Yaro ne gaban sa yana faɗuwa. Sarki ya ce to saboda haka yanzu kai zan auren rayata. Wannan taron da kaga an yi na daurin auren ka ne, amma kada ka tamu, na gina damu, na gina maka ka ta fara gida inda za ku zauna kai da yarinyar. Sannan za mu naɗa, bayan an gama ɗaurin auren za mu naɗa ka sarauta. Bayan mun naɗa ka sarauta kuma za mu ɗebi Matsayi da dukiya mu baka wanda kai da ita ya ishe ku a rayuwarku. Allah ya zaunar da ku lafiya. Aka ɗaura aure, aka ɗauki ango, aka kawo amarya ya tare a gidansa. Wanda matashi ya tashi da daddare ya zauna ya kasa bacci. Ya ce yanzu ashe dama haka sallah take. Ina ce ina buge-buge ban sani ba. Ya ce yanzu sallar da na yi ba don Allah ba, ko alwala babu, ita ta bani wannan darajar. To da na yi sallar don Allah da wace daraja zan samu? Ya ce ya Allah, daga yau na maka alƙawari, duk daren duniya ba zan kwanta ne bacci har gari waye ba sai na tashi na maka sallah dan kai. Qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un.
صلاتهم
Sai Allah ya ce mai gaba da ramma?
والذين هم عن اللغو معرضون.
Allah ya ce wallazina hum, da waɗannan waɗanda anil lagawi, dangane da lagawi, mu'ridu, da masu kau da kai. Me ake cewa lagawu? Duk abin da ba zai amfane ka a duniya ba zai amfane ka a lahira ba. Kai dai ba kuɗi zaka samu ba, ko ba lada zaka samu ba. Lala wani abin ya zama aikin banza ko bai zama aikin banza ba? Dara da shan inuwa. Mai ce lagau. Menene lagau? Ko lada zaka samu? Kuɗi zaka samu? A zauna ana karta, lagau. Ko akwai lada? MBC 2 lagau. MBC 3
Lagau.
MBC 4
Lagau.
MBC Action, Bollywood, Arewa 24, Gidan Badamasi, Kwana 90, Izzar So, Sisi Lido, Table tennis, badminton, duka menene?
Lagau.
Duka lagau. Sa'adu Bori, duka menene? Tabarmani shoge. Ba za ka yi dariya ba sai ka samu mata suna kallon Arewa 24 ko Izzar So ko Kwana 90 ko Gidan Badamasi. Mai ƙoƙari, eh, ko Labari Na. Wani labari kike da shi? Wai mai ƙoƙari a cikin alarama, wai ta ce ba za ta je ta yi alwala ba sai an tafi talla. Sai ta danna da gudu, watsal watsal, facal facal, fancal fancal, ta gama alwala, ta dawo da gudu, ta zauna tana haki. Ba a dawo ba kan? Aka ce ba a dawo ba. Ta ce to alhamdulillah, dama babu da bana so wannan rigimar da aka ɗauro. Allah ka gafarta mana. Duk abin da bai da amfani a duniya, bai da amfani a lahira, ka watsar da shi. Wannan lagau ne, bai da amfani a rayuwarka. Bayin Allah na kware masu tafiya aljanna ba sa shiga wannan harkar. Allah ka tsare mu, kar ka bari mu shiga. Wa idza sami'u lagawa a'radu anhu.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Wallazina la yashhaduna zura.
والذين لا يشهدون الزور.
Wa idza marru bil lagawi.
وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Allah yana magana akan bayinsa na ƙwarai, ya ce wa idza sami'u lagawa a'radu anhu. Duk lokacin da suka samu ana lagawu ko suka ji ana lagawu, a'radu anhu, za su kauda kansu, ba harkar su bace. A waccan ayar Allah ya ce wallazina la yashhaduna zur, da waɗannan waɗanda ba sa shaida zur. Wa iza marru bil lagawi, idan kuma suka samu ana lagawu, marru kirama, za su wuce suna masu daraja, ba za su tsaya a lagawu da su ba. Yanzu wallahi mata suna nan da yawa, idan ka tambaye ta sunayen 'ya'yan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ta san su ba. Amma 'yan wasan kwaikwayo sai ta ƙirga maka 150.
Idan ka tambaye ta matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su wane ne, ba ta sani ba. Akwai wacce in tana sauraron waƙar 'yan wasan kwaikwayo har kuka take saboda imani. Wai wallahi waƙar tausayi take bani. A lokacin da Ibrahim aka hana shi yarinyar da yake so, Jamila tana masifar san shi, amma shi ne ya zauna gindin bishi a cikin mafarki ma ya waƙar. Ke wace irin sakara ce? Wai waƙar ma wai a cikin mafarki aka yi ta. Ka ganta tana yi sai ka ce tana sauraron Qur'ani, har wani kada kai take. Ana ɗan wake a silba, yaya zan ci shi? Ni ina jin kunya, dole ne in nemo cokalin silba in ci shi da ɗaiɗaya. To na ji kin nemo cokalin silba kin ci ɗan wake a silba da ɗaiɗaya, daga nan sai aka yi kaka. Akwai wanda zai samu matarsa tana kuka, ya ce lafiya, sai kuka take sharba. Wai lafiya, wai Salisu ne zai je Adamawa. Wai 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 ce ba gane sa shi bai gane wani Salisu ba ne, ko da zai je Adamawa bai gane bai zai kashi ba. Wai shi wai wasan kwaikwayo ne ta kalla, Salisu aka hada masa zafi shi ne ya tafi Adamawa. To abin ya bata tausayi, wai shi ne take kuka, wai me yake faruwa? Salisu ne zai je Adamawa, ba a masa adalci ba. Allah ka raba mu da sharrin lagau. Sai Allah ya shafi gaba da raba.
والذين هم للزكاة فاعلون.
To idan Salisu zai je Adamawa, ina ruwan ƙirshe ya tafi sama na. Ba Adamawa ba, daga can mai tsallaka Kamaru, menene matsala ciki? Allah ka gafarta mana. Allah ya ce bayin Allah na ƙwarai masu shiga aljanna, Allah ya ce wallazina hum lizzakati fa'ilun. Su ne waɗanda suke iya cire zakka su bayar. Su ne masu aikata zakka. Idan dukiyarsu ta kai zakka za su cire su bayar. Ina faɗa muku, ina maimaita muku, masu arzikinmu na ƙasashen Afirka da suna cire zakka kamar yadda Allah ya ce su cire ta, su ba da ita kamar yadda Allah ya ce a bayar. Kai ba ma na Afirka ba, masu arzikin Najeriya kawai musulmai, a ce za su cire zakka su bayar kamar yadda ya kamata a ba da ita, wallahi ba Najeriya ba, duk Ahlus sunna ƙasashen Afirka ba za mu sake neman gudunmawa don za mu gina masallaci ko za mu sayi mota ko kayan wa'azi ba. Allah ya ba mu su. Ba ka sanin me ake cewa kuɗi sai za a yi zaɓe a Najeriya. Ka ji delegates guda su ne masu yin zaɓe guda dubu kaza, ka ji an cewa kowanne ya ɗauki dala Amurka dala 10,000 an bashi. Dala Amurka 10,000 kuɗin Najeriya naira miliyan 7.5 a lokacin. Wannan duk mutum ɗaya ne aka bashi saboda jefa ƙuri'a, naira miliyan 7.5. Mutane ne kuma dubbai. Banda Allah da ya halice mu babu wanda ya san adadin kuɗin da aka kashe. A daidai lokacin da bayan Allah suna musulunta, ya za mu iya ajiye musu maluman da za su karanta da su ma ya zama aiki. A daidai lokacin da marayu ke mutuwa da yunwa, a daidai lokacin da mata suna nan an kashe mazajensu a rigingimu da ake na tada ƙayar baya, an basu da yara ƙanana ba sai inda za su shiga ba, sun rasa mai taimakon su. A daidai wannan lokacin ake kashe irin waɗannan kuɗaɗen. Waɗannan kuɗaɗen da ana fidda musu zakka, da an share wa musulunci hawaye. Shi yasa matasan Tawa muna muku addu'a, Allah ya muku albarka. Da dama daga cikin, idan kana zagayawa duka ƙasashen Afirka, duk inda ka je sai ka samu matasan Tawa da su ake kama wa sunna. Tun daga nan Nijar, je ka Benin Republic, je Togo, je Ghana, je Cote d'Ivoire, ka je Abidjan, je ka Gabon, ka je Libreville. Duk inda ka je sai ka samu matasan Tawa, Allah ya musu arziki kuma da su ake kama wa sunna. Je Kamaru ka ga ikon Allah, ka ga matasan Tawa Matasan ƙasar Adar, ka je ka ga yadda ake gwagwarmayar sunna da su. Shi yasa idan aka ce a Tawa ana buƙatar motar wa'azi ko ana buƙatar kayan wa'azi a ƙasar Tawa, bai kamata ya zama matsala ba. Ya kamata waɗannan matasa, yadda kuke ba da gudunmuwa ko ina a ƙasashen duniya ake gina addini, Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka. Muna muku addu'a ba dare ba rana, Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka. Yadda kuke wannan aikin, to kuma ku yi tsarin da za ku ɗebo dukiya ku zo nan ƙasar Tawa, duk inda sunna take a taimake ta, yadda duk inda bidi'a take a ƙasar Tawa matsiyaciya, sai mun ba ta takardar sallama, mun mata one blow seven nine. Ko matasan Tawa, Allah ya ba ku ikon da za ku yi wannan. Ga dattawa nan, su Malam Buhari, duk lungunan nan tare da su muke shiga. Jiyan nan mun taso daga Insafare, mun shiga Tawa ƙarfe 1 na dare ya wuce. Sai ka ga yadda motoci ke tafiya a cikin itatuwa, cikin daji, ake ratsa gonaki, ake ratsa daji da tsakar dare. Ga ciyaman na local government da shi, ga iko suna ba da kariya, Allah ka musu albarka.
Amin.
Haka aka ratso dare, kuma abin da za a yi ta yi kenan. Haka za a yi yau in Allah ya yarda, gobe ma haka za a yi in Allah ya yarda, jibi ma muna Barmo haka za a yi in Allah madaukakin sarki ya bi. Wa'annan dattawa, Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka.
Amin.
Da shekarunsu amma sun kama sunna ba wasa ba daga gaba, suna so ko ina sai sun kai sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni na san matasan Tawa, idan kuka zo kuka kama musu, kamar yadda Shehu Ɗan Fodiyo ya haska daga nan garin Toro cikin ƙasar Tawa, to sai an ɗauki sunna daga nan an kai ta ko ina a Afirka. Allah ya ba ku iko.
Amin.
Zakka tana cire gaba tsakanin talakawa da masu arziki. Domin kun san talaka hasada tsiya ne da shi. Da ya ganka da katuwar mota ya ce ka gansu marasa imani, yunwa na kashe mutane suna kallo. Ya Allah, sai an zo fly over ta kulikulin rakiya ka ji mugu. In ka gina katon gida ce ka gansu a zalumai, wai yanzu wannan gidan mutum da yake kwana a ciki. Ya Allah, iskar nan da za ta taso. To amma idan ana cire zakka ana dan san mashi, yana dan yan mashi, yana dan lasawa. To talaka ba zai mummuna addu'a ba. Shi fa talaka ka hidda zakka ka bashi ya fi muhimmanci a wajensa fiye da kullum kana masallaci amma baka zakka. To sallaka za ta amfane shi? A yanzu ka dara da Allah ka talauci ya sa ka a gaba. Kana gidan haya kuna wasan buya da mai gidan ka gagara biya. Ɗakin yana yoyo ka gagara gyarawa, ga damuna ta zo. ‘Ya'yanka ‘yan mata guda biyu an kawo kaya, ka gagara yin gado, ka gagara sa ranar ɗaura aure, kullum ana tambaye ka kana ƙara jira ne. An koro biyu daga makaranta ka gagara biya. Duniya ta maka ɗaurin tonton, ta kulle ka ta sama, ta kulle ka ta ƙasa. Kun san shi tantan an kulle shi sama sai a sake kulle ina? To duniya ta kulle ka ta sama, ta kulle ka ta ƙasa. Bayan an yi sallah asuba ka dawo daga masallaci, sai ka ji ana horn a ƙofar gida. Kana fitowa sai ka ga alhajin anguwar ku ne da ƙatuwar mota. Sannan bayan kun gaisa, "Alhaji lafiya?" Ya ce, "Zakka na kawo maka, haƙƙin ku na talakawa." Sai ya jawo ta ƙatuwar jaka da ake cewa Ghana must go, sai ya miƙa maka. Kana dubawa sai face a cike. Ka sunguma ka danna da gudu, baka taɓa ganin kuɗi masu yawa haka ba. Ka kai gida ka ɓoye ƙarƙashin gado. Matan gidan na lafiya, kana za a miki bayani daga baya. Sai ka ce bari ka fito ƙofar gida ka ga wai abun nan kan da gaske ne. Kana fitowa sai ka ga wani ɗan iska ya ci kwalar, ya shaƙi alhaji nan ya hada shi da mota. Da Allah zaka sa ido ko zaka shigo ciki? In ka zo rabawa zaka ko zaka taya alhaji? Ai ranar ko shago ba zai fi kai da bewa. Saboda me? Saboda alhaji ya baka zakka. Da kwana yana sallah bai baka ko kuma ba, In ka samu an shaƙe shi, in ka yi ƙoƙari ka raba. In ma bai sa ba, ka ce in jifa da tsallake kanka, kan kowa ma ta fada, ka ƙara gaba. Shine wallazina hum lizzakati fa'ilun. Sai Allah ya ce mai gaba da ramma.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Illa ala
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Faman ibtaga
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun. Kai, ku ce Allahu akbar. Wallahi ba da haka ake shiga aljanna ba, sai an yi aiki. Allah ya ce masu a shiga aljanna su ne masu tsare farjojinsu, ba sa zina. Duk mazinacin ya ce maka ahalin sunna ne shi, ƙarya yake, ba ahalin sunna ba ne, ahalin sunsuna ne. Kai ko sunsuna sunna bai yi ba. Duk wacce ta ce muku ahalin sunna ce ita tana zina, ƙarya take, ba ahalin sunna ba ce. Masu shiga aljanna, in ji Allah, aljanna firdaus, su ne masu kiyaye farjojinsu, ba sa zina, in ji Allah. In kaga sun biya buƙatar su ta sha'awa, illa ala azwajihim, sai dai ga matansu. In kaga ta biya buƙatar ta ta sha'awa, illa ala azwajihim, sai ga mijinta. Wannan su ake cewa Ahlus sunna. Aw ma malakat aymanuhum, ko abinda hannunsu na dama ya mallaka lokacin da akwai bayi da kuyangi. Fa innahum ghairu malumin. Wanda ya biya buƙatarsa ta sha'awa a wurin iyalinsa, ko ta biya buƙatar ta sha'awa a wajen mijinta, to wannan ba a zargin su. Ya ku matasan Nijar da matasan abin nan Tawa da matasan Toro da na Tamaske da na Buza da na Laba da na Insafare da na Keta da na Barzanga da na Ibohama da na Tabalak, kar ka kuskura ka ban matarka a nan Nijar, ka tafi Kamaru neman kuɗi, ko ka tafi Legas, ko ka tafi Kumasi, ko Akara, ko Abidjan, ko San Petro, ko Buwake, ko Yamoussoukro, ko Libreville, ko ka tafi Kamaru neman kuɗi, ka ban matarka a gida wata 3, wata 6, wani wata 8, wata 9, wata 10, shekara guda, ita tana nan, kai kana can, ka ƙi ka leƙo, ka ƙi ka ce ita ta je ta same ka, ka aika mata da kuɗin mota. To waya kake so a yi? An shirya ɓanna ko ba shirya ɓanna ba? Ka shirya ɓanna. Kai ka je can ka zauna kana zina da 'yan banza. Wata ba arniya ce, ɗan abun da ka samu ta karɓe. Matarka na gida ka batta ta ci tuwo, ta sha ruwa, ta kwanta. Gobe haka, jibi haka, gata haka, citta haka, masoro haka, kin ba ta zargade wata ɗaya. Ya kake so ta yi? Baka ɗora ta akan harkar halaka ba? Wai wani shekara 2 wai bai zo ya gabatar shi ba. Wani irin aure ne wannan? Sai ka ce auren ya kashi. Shekara 3 wai bai zo wajen matar shi ba. Me yake yi? Kana so ka ce mana duk shekarun da kake can ba wacce kake bida? Kai kana ganin ba matsala, kai bari ka je kai ta shegantaka ka, ita ka ba ta lasisi, ita ba ta zama yar wuta nan, ko me kake nufi? Wannan haramun ne, Islam bai da shi ba. Duk inda ka je a duniya nema ko bida, akwai gwargwadon lokacin da zaka dawo wajen iyalinka, ita ma iyalin tana da haƙƙi. Wallahi in ba haka ba sai ka je jahannama ranar tashin alƙiyama. Sai na Umar ɗan Khattab yana zagawa cikin gari da daddare, Sai ya ji wata mata ta ci ta ƙoshi, tana kwance can kan gadonta, amma tana waƙa da ƙarfi yadda shi da ke wucewa yana ji. Me take cewa? Ala qala hadha al-layl waswadda janibu wa arraqani alla khalila ula'ibu, fa wallahi laula la tuksha awaqibu lahurrika min hadha as-sarir jawanibu, walakin rabbi wal haya yakufuni wa ukrimu ba'ali an tuda marakibu. Wannan mata tana waƙa tana, wani irin dare ne haka, gari ya ki wayewa, wani irin dare ne mai duhu, gani ni kadai na kasa bacci, abin da ya hana ni bacci kuma babu miji, mai gida bai nan wanda nake yin wasa da shi da daddare ɗaya bai mun kewa, an bar ni kadai cikin duhu, ina kwance ina da buƙatar mai gida, mai gida ya tafi ya bar ni, na kasa bacci, ido na ya bushe. Mata nawa a Nijar suke kwana ba sa iya bacci saboda damuwa, mai gida tafi ya bata shekara ɗaya bata gan shi? Mata nawa suka fada cikin wannan yanayi? Wannan mata ta ce, na rantse da girman Allah, ba domin tsoron Allah da nake shi ba, da na gayyato wani ƙato ya zo an jijjiga an girgiza gadon nan a cikin daren nan. Me take nufi da jijjiga gadon a cikin daren? Ta yi zina. Ta ce kattin ga su nan arha, ba don tsoron Allah ba ni ba na gayyato ɗaya. Ta ce sai dai tsoron Allah da kunya irin ta ƴa mace shi kadai ya tare ni, ba zan iya aikata haka ba, kuma ina girmama mijina duk da ya bani, ba zan bari wani ya zo ya hau abun hawansa ba. Sai na Umar yana jin wannan magana sai hankalinsa ya tashi. Ya ce nan gidan waye ne? Aka ce gidan wane ne. Ina yake? Aka ce ka tura shi fagen daga, yana can yana jihadi, yana yada addinin musulunci. Sai na Umar ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sojojinmu suna zuwa fagen daga yada addini, amma su daɗe har matan suna nema su fada cikin zina. Da ya tashi bai burki ba sai gidan yarsa, ɗakin yarsa Hafsa. Ya ce ya ke yata, kam tasbirul mar'atu ala zawj, tsawon wani lokaci ne mace za ta iya haƙuri babu miji? Hafsa ta kalle shi, yar matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya mahaifina, ni fa yarka ce, ya zaka min wannan tambaya? Ya ce saboda ke yata ce yasa na tambaye ki, don ke ce zaki hana babanki shiga wutar jahannama.
Allahu akbar.
Ke ce zaki bani amsa. A lokacin sai na ce masa, baka ji abin da Allah ya faɗa a Qur'ani ba? Yace wallazina yuluna min nisa'i
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce waɗanda suka kaurace wa matansu ba sa kwanciya da su, to idan matan suka kai ƙara kotu, za a ce matan su yi haƙuri su jira wata 4. Idan wata 4 ya ƙare ba su dawo sun ci gaba da kwanciya da matan ba, in wata 4 kamin ya ƙare suka gyara suka dawo suka ci gaba da kwanciya da matan, to fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. To ai saboda Ubangiji ya san mace ba za ta iya daurewa ba ne tsawon lokaci ya wuce wannan, yasa ya ambaci wata 4. Sai na Umar yana dawa sai ya doka, ya ce to duk inda sojojin mu ke zuwa yaƙi, tsawon time da suke zuwa a wata ɗaya za a iya kaiwa. Idan za a dawo daga wajen yaƙin a wata ɗaya za a iya me? Za a iya dawowa. To Qur'ani ya ce a jira wata 4, to wata 4 a ƙara da wata 2 ya zama wata 6. Duk sojan da ya tafi jihadi kar ya wuce wata 6 ya tabbatar ya dawo wajen iyalansa. In bai dawo wajen iyalansa ba za mu hukunta shi. Umar dan Khattab. Daga nan doka ce ba dama ka tafi ka bar matarka sama da wata 6. Duk inda ka je neman arziki Allah ya buɗa maka, Allah ya sa wa arzikin albarka. Idan aka yi wata 6, duk yadda za ka yi ka samu ka saɗaɗo, saɗaɗo ka zo ka ga iyalinka. Idan ka zo ka ga iyalinka, ka zauna sati ɗaya sati biyu, wallahi in tana fama da wani ɗan zazzaɓi ko na rashin lafiya, da ka dawo gidan kamin a yi sati ko kwana 3 za ka ga ta warke ba tare da ta sha magani ba. Saboda mai gida ya dawo. Za ka ga rayuwarta ta dawo, karsashinsa ta ya dawo. Ba ya ka tafi ka je ka bar ta ba. Ke kuma a matsayinki na mace Dole ne ki tabbatar da kin ɗauki matakin da zaki kare mijinki daga faɗawa zina. Yau matsalar da ke faruwa, yarinya yayin da take waje ana kamin a auren, idan ta shiga lagalagama, idan ta ganka sai ta ɓuya, ba za ta bari ka ganta ba. Amma ana cewa an yi aure ta tare gidan miji, kawai sai ta wargaje, ka rasa yadda aka yi. Wannan da ka santa kwas-kwas, sai ka shigo cikin gida ka same ta ta yi ɗaurin ƙirji, ta tattara zanin ta cunkusa, ta bar cinyar a waje. Idan za a yi wanke-wanke akan cinya, idan za a wanke tukunya akan cinya za a ɗora, idan za a yi bakace dusar akan cinya, idan an gudu ta kashi daga sama akan cinya, cinya sai ka ce cinyar akuya. Ya za a yi miji ya sha'awarta? Ana so ki kare mai gidanki daga fadawa zina. Zama mai tsafta, zama mai kwalliya. Kai kuma mai gida ka ji tsoron Allah ka kawo sabulu. Kai mai gida ka ji tsoron Allah ka kawo kayan kwalliya. Ka ji tsoron Allah ka samo turare ka kawo. Ka ji tsoron Allah ka samo mata estirar da za ta saka. Ke kuma ba sai zaki je anguwa zaki kwalliya ba, a cikin gida ake so ki kwalliya domin ki ɗebe wa mai gidanki kewa. Mace ba ta yi wanka sau da yawa ba a rana ɗaya, ta sau uku. Da safe ba lokaci ne zaki tashi da mijinki ba. Kamin ya tashi kin riga shi tashi, an shirya masa breakfast, kin yi wanka, kin sha kwalliya, kin sha hoda, kin sha gazar, ga jambaki, ga dangwale goshi, ga barbara kumatu, ga jalebe, ga hawayen masoyi, kin kashe daurin dan kwali ya kalli kudu maso arewa, kin zauna bakin gado kina kallon sa kina murmushi. Idan ya buɗe ido sai ya ganki kin sha kamar daga sama kika sauko ɗau, da kansa zai runtsa ido sai kiga yana budewa a hankali a hankali a hankali. Idan yana dawowa gida da rana, kamin ya dawo kin gama abincin rana, kin sake yi wanka, kin yi kwalliya. In ya zo ya ganki ma sai ya ɗauka baƙo aka yi. Idan dare ya yi, bayan ya ci abincin dare, lokacin ne za ki sha ado, ki sha kwangila, abin nan kwalliya, makamai da masu linzami da masu cin dogon zango da masu gajeren zango, duk lokacin da za a fito su yayi. Amma yanzu akwai matar da yana ta fito kishin haka za ta zo gidanka. Zanin ta nan tattasai, nan albasa, nan attaruhu, nan kuka, nan targe, nan tsidahu. Da ta shigo cikin ɗakin ba sai an gaya maka ba, kai da kanka zaka ji wani walhamhamatu da hamhamatu. Kuma saboda tsabar rashin mutunci dan haka za ta tinkaro maka kan gado. Wallahi kaga mai gida yana ja da baya, tana matsowa, yana ƙara ja da baya. Idan ta hada shi da bango, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allazina idza asabatuhum musibatu ta tabbata. Wallahi sai ka je fara atishawa. Kawai da safe lafiya ka kalau ka kwanta, da safe ka tashi kana atishawa sai ka ce wanda ya kamu da corona. Ina Islam ya ce ki wannan? Ana so ki zama mai ado, mai kwalliya da kalmomi masu daɗi. Mai gida idan ya shigo gida bai son fita. Irin wannan gidan ne za ka ga ka je ka yi sallama, kai ta jira mai gidan bai fito ba. Sai yayi kamar zai fito, in ta masa wani ɗan murmushi kuma tun ta ya lotsa, sai ya fasa ya sake zaunawa. Amma wani gidan idan ka tura yaro ya sallama, shi ma ya gana wa ya fito daga gidan. Kamin yaro da ka tura ya sallama ya fito, ya riga yaro fitowa. Kai kaga ba sai an ce maka akwai matsala a cikin gidan ba. Wannan shine wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Allah ka gafarta mana. Allah ma ana nuna mana lokaci yayi, amma sai mun shiga aljanna. Sai Allah ya ce mai gaba?
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Duk wanda ya nemi buƙatar biyan buƙatarsa ta sha'awa ba ta hanyar iyalinsa ko kuyangarsa ba, wannan ya zama ɗan ta'adda. Ashe duk inda mazinaci yake ɗan ta'adda ne. Allah ka raba mu da sharrin ta'addanci. Sai Allah ya ce
والذين هم لأماناتهم وعهدهم
ba su amana za su kiyaye, in sun yi alƙawari za su cika, ba sa sabawa, in ji Allah. Sai Allah ya ce me?
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Allah ya ce su ne masu kiyaye sallolinsu. Da an ce lokacin sallah yayi, an bar komai an kama hanya zuwa masallaci domin yin sallah. Sai Allah ya ce
أولئك هم الوارثون.
Sai Allah ya ce waɗannan su ne za su samu wani irin babban gado a ranar tashin alkiyama. Me za su gada?
الذين يرثون الفردوس
Hum fiha khalidun. Allah ya ce waɗannan su ne masu gadon aljannar firdausi. In sun shiga aljannar firdausi, a nan za su dawwama. Allahumma ja'alna min ahlil firdaus. Ya Allah, ka sa mu cikin masu shiga aljannar firdausi. Ya Allah, ka sa mu samu firdausi ranar tashin alkiyama. Allah, ka kai mu firdausi tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da salihan bayi duk inda suke a duniya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan shi da suna da sun ce masaukin baƙi da shugabanni na nan garin.
Na'am, sai ku karanta su, ku kira mana su musu.
Akwai tambayoyi guda biyu, malam. Ai haƙuri da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wata ‘yar uwa take tambaya, ta ce mutum ne shina da kuɗi, to amma ya saki mata kuma tana da ‘ya'ya, bai kulawa da ita, bai kulawa da wannan ‘ya'yan. In ma rashin lafiya sun kai, ba ruwan uban da su, balantana ɓangaren sutura. Tambayar mata kenan, ya hukunci wannan miji?
Wannan ba tambaya take ba, cewa za ta yi a mashi nasiha. Miji ne yana da yaya, saboda ya saki uwar, wataƙila saboda haushin uwar har bai gama hucewa ba, shi ne yake komai da haushi akan yayan. Su ma yayan duk da yayansa ne da ya haifa, kuma ba baligai ba, yara ƙanana, amma ya ƙi lura da cinsu da shansu, ya ƙi ya lura da maganinsu idan ba su da lafiya. Wannan ya saba wa Allah maɗaukin sarki, kuma yana tabbatar muku wayannan yaran sai sun yi ƙararsa a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Wajibi ne a kanka, haƙƙin da Allah ya ɗora maka ka tsare shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kafa bil mar'i isman an yudayyi man ya'ud. Ya ishe ka a wajen tarin zunubi, zunubin da zai iya kai ka wuta, ƴaƴanka da Allah ya ɗora maka ka kula da su, ka tozarta su, ka wulaƙanta su. Wannan kadai ya isa kai ka jahannama a ranar tashin alƙiyama. Allah ka gafarta mana. Na'am.
Sai mai tambaya ta biyu, malam, kamar da aka bayani. Ta ce miji ne iya hita, zai ta aikata alfasha, iya dawo gida sai shi ta ba mata haƙuri. Bayan ta haƙuri ta ce ta yi, kuma iya koma, kuma sai a koma gidan jiya.
Ko ta ce ta yafe, ai rigimar da ke tsakaninsa da Allah, shari'ar sai Allah. Ke ba za ki yi masa shari'a ba. Ya je ya ta zina, sai ya dawo ya ce mata ta yi haƙuri. Ta yi haƙuri kamar yaya? Ai ba ita ce ya saɓawa ba, wa ya saɓawa? Allah maɗaukin sarki. Abin da ya kamata na farko shine ya tuba zuwa ga wa? Zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Matukar ya mutu yana zubana, ba ma zina ba, man qabbala imra'atan la tahilu lahu qurda shafatahu fi nar yawm al-qiyama. Kiss kawai ka sumbanci matan da ba taka ba, in dai ka mutu baka tuba ba, sai an goga an gurza labban bakinka akan wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Ba maganar zina ake yi ba. Sannan duk mutumin da ya riƙe zina bai daina ba, duk yadda yake ganin yana samun kuɗi, sai ya mutu da talauci. Babu kaba'irar da ke danna mutum cikin talauci kamar zina. Sannan duk yadda yake sai ya tashi da bakar fuska a ranar tashin alkiyama. Sannan duk wanda ya mutu yana zina, ranar tashin alkiyama in za a yi wa 'yan giya azaba ma, to ruwa na bala'i da ke fitowa daga farjin mazinaci shi ake ba 'yan giya su sha a wutar jahannama. Zina bala'i ce, musifa ce, tana ruguza gida, tana ruguza al'umma, tana ruguza darajar ɗan adam, sannan tana kai mutum wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu. Abin da ya kamata ya ji tsoron Allah ya yi me? Ya tuba. Idan kuma zinar ta sa ya danna haƙƙin matar, saboda yana biyan buƙatarsa ta hanyar zina, ita kuma bai biya mata buƙata, nan kuma ya ƙare danne haƙƙinta da shi ma idan bata yafe masa ba, yana da wata shari'ar da wata azabar ranar tashin alƙiyama. Shi yasa mazinaci mafi yawa sai ya zama maƙaryaci. Duk inda mazinaci yake, ya je ya yi zina, ya dawo gida, ya san matar tana da buƙatar shi, kan hanya sai ya sayo paracetamol, yana shigowa sai ya langabe kai, masha Allah. In ta ce mene ne, ce kai na ke ciwo, ta nan nake ji yana ras ras. Allah sarki baiwar Allah. Ta ce to a nemo magani, a yi ta kemis na bi na siyo magani mai koma ruwa, ta je ta kawo masa ruwa ya sha. Paracetamol kawai sha, ƙarya ke lafiyar sa kalau, ya faɗi ya ta shirgar bacci. Wai shi yana ganin ya raina mata hankali, ya mai da ita dudu sakarai. Bari a je filin kiyama, da kai da ita za ka gane wane ne dudu sakarai. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.